To masu kallo, kamar yadda kuke gani saman wannan bidiyo, a wannan rana da muke ciki ne aka ƙaddamar da sabuwar katafariyar cibiyar horar da sojawa ta ƙasa. Kuma an ƙaddamar da wannan sabuwar jami'a ne a can a yankin Kaita da ke jihar Tawa. Kuma a lokacin da ake ƙaddamar da wannan sabuwar jami'a, an samu halartar manya-manyan baƙi da suka fito daga sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa. Kuma daga ciki an samu halartar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, da kuma shugaban sojawa na ƙasa, da kuma shugaban polisai na ƙasa, wanda dukkaninsu sun samu halartar wannan a wuri da ake ƙaddamar da wannan sabuwar katafariyar jami'a. Kuma akwai gwamnoni daban-daban da suka fito daga jihohi daban-daban da ake da su a cikin wannan ƙasa, da ma kuma wasu daga cikin manya-manyan makarraban gwamnati na ƙasa, wanda dukkaninsu sun halarci wurin ƙaddamar da wannan sabuwar jami'a ta horar da sojoji ta ƙasa. To a wannan katafariyar jami'a da ake sa rai za a buɗe, an tabbatar da cewa babu wata jami'a da aka taɓa ginawa a cikin wannan ƙasa da ta kai girman wannan jami'a. Kuma ana sa rai ita wannan jami'a tana da wuraren horar da sojawa wanda ya kai kimanin 5,000 a cikinta. Kuma wannan katafariyar makaranta ana sa rai za a gina ta ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda aka tabbatar da cewa a shekara ta 2022 ake sa rai wannan jami'a za ta kama aiki na horar da sojawan a cikin ƙasa. Kuma a manufar dai buɗe wannan katafariyar jami'a a cikin ƙasa shine ana sa rai a horar da sojawan a cikin ƙasarsu, kuma ana sa rai wanda za su horar da wannan sojawa za su kasance 'yan ƙasa ne wanda suka san sirrin ƙasa kuma suka san abin da ƙasa take buƙata. Kuma an bayyana cewa a kuɗaɗe da ake kashewa wajen tura sojawan wannan ƙasa zuwa wasu ƙasashe na ƙetare domin koyo wani harkar dabarun yaƙi, ana ganin cewa wannan kuɗaɗen za su taimaka wa wannan ƙasa wajen haɓaka fannin tsaro da kuma fannin ilimi a cikin wannan ƙasa. Wanda sanin kowa ne cewa akwai kuɗaɗe masu yawa da ake fitarwa a kowace shekara wajen tura sojawa domin zuwa ƙasashe na ƙetare domin koyo dabarun yaƙi, wanda kuma ake ganin buɗe wannan jami'a a cikin ƙasa hakan zai taimaka wajen rage kashe wannan kuɗaɗe da ake kashewa wajen fitar da sojawan zuwa ƙasar waje. Wanda in dai ta tabbata cewa an buɗe wannan katafariyar jami'a da ake sare za a gina ta a cikin wannan ƙasa, to ko shakka babu hakan zai taimaka wajen a ƙara yawan sojawa da ake da su a cikin wannan ƙasa, kuma hakan zai sake taimakawa wajen rage kashe kuɗaɗen da ake kashewa wajen fitar da sojawa a cikin wannan ƙasa zuwa ƙasashen ƙetare domin koyo dabarun yaƙi. To tuni dai wannan jami'a an ƙaddamar da ita, kuma ana sa rai a shekara ta 2022 wannan jami'a za ta fara aiki. Kuma an tabbatar da cewa wanda za su jagoranci a wannan horaswa da sojawa na ƙasa, ana ganin cewa mutane ne wanda yake wasu su ma tsofaffin sojawa ne, wasu kuma dai suna da ilimi a kan harkar tsaro, wanda ake ganin hakan zai taimaka ma wannan ƙasa ta fuskar tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.